والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أنصتوا رحمكم الله.
وقد فسر الإمام أبو القاسم القشيري رحمه الله قوله هذا ليزيده بيانا. قال:
Wato jiya ana bayani akan ma'anar tauhidi da yadda Abul Fadl Imam Alqadi Iyad yake bayani akan ma'anar tauhidi a wajensa, kaɗaita Allah. Ya kawo mana bayanin yadda al-Imam al-Wasili yake ganin ma'anar tauhidi na kaɗaita Allah a wajensa, cewa Allah tabaraka ta'ala wani zati ne wanda zatinsa baya kama da wani zati, laisa ka zatihi zatu, wato muttasilun aw munfasilun. Yayi bayani a jiya, wala kasmihi ismu, ba wani suna da yake da suna irin sunan Allah. Sannan ya bayani babu mai aiki irin aikin Allah, babu mai sifa irin sifar Allah. To yayi bayanin sai ya ce wannan bayanin da yayi shine mazhaba, tsarin Ahlus sunna wal jama'a, a haka suke ɗaukar Ubangiji. To Abul Qasim al-Qushairi shi ma sai kawo maganar sa anan, wato Imam Al-Qadi yana so ya dajiya da maganganun Ahlus sunna akan ma'anar tauhidi, cewa ba a kamanta Allah da wata halitta, shi ba halitta bane kuma halitta ba ta kama da shi, amma ba baya rabuwa da halittar tasa. Imam al-Qushairi, Allah ya kare da gare shi, yana cewa dan ya kara bayani a wannan fagen na ma'anar tauhidi.
نعم. هذه الحكاية تشتمل على جوامع مسائل التوحيد.
Wace wannan hikayoyi da ake faɗa ko waɗannan bayanai da ake faɗa tana tattaro ala jawami'a masail tauhidi. Nan tunda ya zo a wato ainihin jam'i na jawami'a ma la yansarifu, sai ya zamanto ba za a ce jami'i din ba duk da zuwan ala, sai a yi masa fata a maimakon kasara. Ala jawami'a masail tauhidi, a bisa tattarowar matsalolin tauhidi.
وكيف تشبه ذاته ذات المحدثة؟
Yaya ma za a ce zatin Allah yana yin kama da zatin halitta samanniya?
نعم. وهي بوجودها مشتغلة.
Mustaghniyatun.
مستغنية.
Ita zatin Allah ta wadata da kanta, ba ta buƙatar daɗi daga komai. Amma duk wani zatin abu yana buƙatar madadi na wannan abu. Amma shi Allah baya buƙatar madadi, shine baya buƙatar wani abu, ya wadata da kansa, shine alqa'imu bi nafsihi, wato ya wadata da zatinsa, baya buƙatar komai a wajen halitta.
وكيف يشبه فعله فعل الخلق؟
To yaya aikinsa kuma zai yi kama da aikin halitta wadda take neman a ƙara ta ko a rage ta?
نعم. وهو لغير جلب أنس أو دفع نقص حصل.
Haka kuma Ubangiji tabaraka ta'ala baya taɓa buƙatuwa zuwa neman ɗebe kewa. Ya zauna shi kaɗai yanzu ba kowa tare da shi, kuma yana ganin ai ya kamata ya samu abokin zama ko ya kamata ya samu abokin hira. Allah ba haka yake ba. Sannan baya jin tsoron wani abu ya taso masa wanda zai kawo masa ɗauki ya ije masa wannan bala'in. Allah ba shi da wannan. Shi baya buƙatar mataimaki, baya buƙatar abin da za a dogara da shi ya jingina da wani ko ya ije masa wani abu ko ya jingina da shi. Allah baya buƙatar haka.
ولا بخواطر وأغراض
Wujida. Kuma zatin Allah ba an same shi ne don wata biyan buƙata ba ko wata manufa, ba don haka samu da zatin Allah ba. Kai ko zatin ka an same shi ne don wata manufa. Wa ma khalaqatul jinna wal insa, sai ce illa liya'budu. To amma shi zatin Allah ba a same shi don wata wata ba manufa ba, bai samar da zatinsa don wata biyan bukatarsa ba, don wata biyan buƙatar wani, a bai samar da wannan zatin ba.
ولا بمباشرة ومعالجة ظهر.
Kuma ba a gogayyar wani abu da wani abu ba sannan zatin Allah ya bayyana. Kamar yadda duk wani zati da ka gani sai an haɗa wannan hai'ar da wannan kamiyar Da wannan hai'ar sannan zai tashi wani zati mustaqilli da ake da buƙata. Sai an haɗe namiji da mace sannan ake samun mai ɗan adam. Sai a sami, ko an haɗi dabba namiji da mace sai a samu, ko wuta sai an sami ta sanyi, an samu ta zafi, an samu current, an samu positive ko, sannan sai a samu abin da ake da buƙata. To shi Allah babu wata buƙata a zatinsa, babu wannan buƙatar.
وفعل الخلق لا يخرج عن هذه الوجوه.
Shi ko duk aikin da halitta suke yi, duk yanayin halitta baya fita daga wannan tsarin. In ma dai yana karɓar daɗuwa, wa in ma yana karɓar raguwa, wa in ma akwai dalilin samuwarsa, wa in ma akwai manufa a cikin yinsa, sai da aka yi tunanin zai yi kaza, zai yi kaza, sannan aka samu shi. Yanzu ya sai da aka yi tunanin za ta yi kira, za ta yi saƙo, za ta yi message, za ta yi calculator, za ta yi menene, komai sai da aka tattara da mata a ciki, sannan aka ƙirƙire ta, aka haɗa ta, kuma an haɗa ta don ta yi wannan abu. To zatin dan adam ko an halice shi zai yi tafiya, zai zama, zai ci, zai ƙoshi, zai gaji, zai bacci, zai saduwa, zai kaza, duk haka aka gina halittarka. Shi ko Allah tabaraka ta'ala zatin sa baya buƙata zuwa waɗannan abubuwa. Shi yasa babu yadda za a yi Allah ya kama da halitta. Wannan Abul Qasim al-Qushairi, Allah ya kare da gare shi, yake faɗan wannan, wanda Abul Qasim al-Qushairi ɗaya ne daga cikin gaggagaggan malaman musulunci. Yana da risala ta tasawufi da ake ce mata Risalatul Qushairiyya, yana da tafsirul Qushairi, har tafsirin Alqur'ani yana da shi. Sannan gashi malami na usulu, kuma malamin hadisi, malamin fiqh, sannan gashi mutasawwifi. Shi yasa ba a samun sufi sai mai ilimi. Ba a samun mutum ya bugi ƙirji ya ce shi sufi ne sai ya ƙoshi da ilimin shari'a. Kaga Abul Qasim al-Qushairi sai da yayi Risalatul Qushairiyya, wada wata matattakala ce, wata dandamali ne a ilimin sufanci. Sannan kuma yayi Tafsirul Qushairi, tafsiri yayi akan wato ainihin abubuwa na Alqur'ani. Sannan gashi malamin fiqh, malamin hadisi, sannan kuma sai ya riƙe tutar sufaye. So da kai in sufi, yi ƙoƙari ka cimma matsayi, ka kai wani fage a ilimi, sai ka bugi ƙirji ka ce kai ma malami ne. Amma ba a samun sufi ya zamanto jahili, ba a yin haka. Sai ka cika da ilimi sannan kake sufanci.
وقال آخر من مشايخنا.
Wani daga cikin shehunanmu, in ji alƙali, Allah ya ƙare gagare shi, ke cewa:
ما توهمتموه بأوهامكم.
Duk abin da kuka raya a tunaninku game da Allah, kuka raya shi, kuke zatansa, kuke tunaninsa akan Allah,
أو أدركتموه بعقولكم.
ko hankalinku ya gano muku wannan abin game da Allah,
فهو محدث مثلكم.
To wannan abin da kuka gano, to samamme ne kamar ku, ba Allah ba. Duk abin da kai tunani a tafakkurin da za ka yi, Allah ya ce qulin zuru ma za fi samawati wa ma fil ardi. Da Allah ya yi bayani ya ce afala tatafakkarun. Allah ya ce ba kwa tunani ne? Qulin zuru, ku yi duba mana, ku yi kaza. Allah ya yi ta bayani. To duk abin da ka gano a cikin wannan tunanin naka ba Allah ba ne. Shi hankali baya riskarsa, zuciya ba ta iya risko shi, akwai ƙwaƙwalwa ba ta iya gano shi, ba a iya gane shi. So daga duk abin da kuka yi tunani a kansa, in dai ka gano ga wata sura da ya bayyana maka a matsayin zati ko sufa ko kama, to ba Allah ba ne. Kaga an hutar da kai. So daga ba yadda za ka yi ga wani abu ka ce masa Allah ne, babu shi. Ka ga wani abu ka ce wannan Allah ne, to ba haka yake ba. In dai ka haɗa da abin, to ba Allah ba ne.
وقال الإمام أبو المعالي الجوني.
A Juwaini, Abul Ma'alil Juwaini, to ko ba karanta warqatu ba. Abul Ma'alil Juwaini, wanda ake masa kirari da cewa wato Imamul Haramaini, al-Imamul Haramaini, wato jagora babba tsakanin Makka da Madina. Shi Abul Ma'alil Juwaini malami ne kuma mutasawwifi. Ya zauna a garin Makka da Madina tsawon shekara 4 yana dabdala, yana tattara ilimin da aka samu, don tun wajen ƙarni na uku aka yi shi. Yana tattara ilimin da aka samu na malaman Madina da malaman Makka, yana tattara shi. Kuma gashi mazhabar da yayi Shafi'iyya ce, Shafi'iyya ce, kuma ya zamanto mutasawwifi.
Abul Ma'ali Juwaini sufi ne. Kisa kaɗan za ka ga wani malami ya tumbatsa a ilimi a ce wai bai da alaƙa da sufaye. Domin kamar shi a wannan da muka karanta yanzu, Imamul Kushairi, in ka duba manyan almajiransa sai ya zamanto ya ciri tuta a ilimin tasawufi. Domin irin su Abu Yazid al-Bastami su ne fa almajiransa, su ne almajiran Abu Hamid al-Ghazali. Abu Hamid al-Ghazali wanda kake ji mai Ihya Ulumuddin, malamin nan da duniya ta cire masa hula, wanda ya Ihya Ulumuddin, wanda in ka karanta wannan littafin ko duk littattafan musulunci aka ce suka bata, to in ka sami Ihya Ulumuddin kai tarkizi a kansa, to ya ishe ka ka ba Allah, ka haɗu da Allah lafiya. Shi yasa ake ce masa, aka kira sunan littafin nasa Ihya Ulumuddin. To almajirin wato Abul Qasim al-Qushairi ne shi ko Abul Ma'ali al-Juwayni, Imam al-Haramain ɗin nan, Abu Yazid al-Bastami almajirinsa ne, Sahal bin Yazid, Sahal bin Abdullahi Tustari almajirinsa ne. Kaga dai ƙarshen tasawufi da malaman sufa suke kafa hujja da wa'annan bayan Allah, to almajiran Abul Imam Abul Ma'ali al-Juwayni ne, wanda shi kuma gaba ɗaya rayuwarta asalin kusan musulman Naisabur ne. Da ya tashi ya yi rayuwa, suka ce a mutumin Masar ne, ya yi rayuwa nan kuma ya dawo garin Makka da Madina, ya tattara ilman da yake tsakanin Makka da Madina, ya tsaya ya tarkizi akan mazhabar Imamu Maliku, kuma ya tsaya akan aqidar sufaye, ash'ariyanci yayi, domin ba ash'ari ne, kuma ya ɗariƙa ya wato ainihin mazhaba ta Imamu Shafi'i, Allah ya ƙare da gare shi. To Abul Ma'alil Juwaini malami ne mutasawwifi, yana cewa:
من اطمأن إلى موجود انتهى إليه فكره فهو مشبه.
Duk wanda ya nutsu da wata samuwa, wani abin da yake samanne, wanda tunaninsa ya tike akan wannan abin cewa shine Allah, fa huwa mushabbahun, to yana daga cikin mushabbihawa waɗanda suke siffanta Allah. In dai tunaninsa ya bashi cewa ya gano Allah kaza ne da sifa kaza, har ya iya tarkizi, ya iya rakkaza sifar Allah cewa gashi abu kaza ne Allah, to ya zama to mushabbahi.
ومن اطمأن إلى النفي المحض
Fa huwa mu'addilun. Shi kuma duk mutumin da yayi tarkizi ya nutsu da cewar babu wani abu da za a ce Allah kawai, Allah ne ca ne, dahariyawa kenan. To wannan sai ake ce musu mu'addilawa. To wannan ta'adili ne, su ne dahariyawa, communist, yan communist kenan. Ba wani abu Allah, sai dai su ce akwai nature kawai, nature ce take yin abu amma ba Allah ba. Kaga gaba ɗaya sun kore ne samuwar Allah, saboda me? Suna cewa ai in dai akwai Allah sai an gan shi, saboda wa kullu mawjudin yasihu an yura, in dai abu akwai shi to sai an gan shi. Sai aka ce a ƙarya kuke, ba haka ba ne. Yanzu ba akwai hankali ba? Kana ganin sa? To dan baka ganin sa sai baka da hankali? Eh, shine wani masu irin wannan aƙidar ya shiga irin katacib yana koyar da yara, yana ce musu duk abin da ba a ganin sa, ba a taɓa shi, ba a jin sa, to babu shi. In dai ba za a gan shi ba, ba za a ji shi ba, ba za a taɓa shi ba, to babu wannan abu, kawai nature ne. Inda yake so ya tafi, yana so ya tafi ya kai su gurin da za a ce me babu Allah. Ya kai su wannan ajin ya ajiye su cewa babu Allah. Washe gari sai wani yaro ya zo a makaranta yake tambaya, ya ce akar makallahu, jiya kana ta magana cewa duk abin da ba a gani, ba a taɓa shi, ba a jinsa, babu shi, har ka ce ma babu wani abu da ake kira Allah sai dai nature. Ya ce ƙwarai kuwa. Sai dai to akwai hankali? Ya ce kana da hankali? Ya ce a ina yake? Ai a kai yake a ƙwaƙwalwa. In aka buɗa za a gan shi ko za a taɓa shi ko ana jin sa? To ashe kenan malam baka da hankali. Fawulital lazi kafar, shi ma sai yin shiru. Saboda haka in ka taɓa akan cewa babu, ka shafe babu Ubangiji, to ya tabbata mutum ya zama mu'attili, babu Allah kenan. To wannan dahariyawa su ne yan communist. Kamar yanzu sai Allah ya gasgata mana abun mu, sai Allah ya gasgata mana a zamanin mu, sai ya kawo mana network data da ake siya a waya. Kana ganin ta? Ana taɓa ta? Kawai gani kake alama ce, amma ba data bace. In an tambaye ka me datar, fara ce ko baka, gajeriya ce ko doguwa ce, ya take? Amma ya ce wallahi ba ni da data.
Kuma akwai ta ba. Ko yanzu a duba sai a ce wallahi ba network, gaba ɗaya ba network. Wai ne network ɗin? Fari ne ko baki, gajere ne ko ƙato, ya yake? Kawai sai dai ka ga alama ko? Sai dai ka ga alama. Shi yasa akwai Allah amma baka isa ganin Allah ba, sai dai ka ga alamun Allah. Wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu ne wahidun. Duk inda kake huwa ma kuma aina ma kuntum, akwai shi kawai dan la tudrikuhul absar wa huwa yudrikul absara wa huwa ne latiful khabir. Masani ne, yana nan, yana gani, yana ji, yana gani, amma kai ne ba ka ganin sa. Sai dai akwai lokacin da ya tara idanu za su gan shi. Wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nazira. Har annabi ya fassara ce ranar alkiyama za mu ga Allah ba tare da an yi turereniya ba. Yadda ake ganin wata ran daren 15, manzo Allah ce kowa zai ga Allah, ba wanda kai ba ka kare mun ko matsanan, kowa zai ga Allah. Fallahu jamilun yuhibbul jamal. Annabi ya ce kuma Allah kyakkyawa ne kuma yana son abu mai kyau. Shikenan an baka iya nan. Amma dai duk abin da ka zata cewa shi ne to ba shi ba ne, ko baka isa ka ce babu shi ba domin akwai shi. Ga inda ake so a zo.
نعم. وإن قطع بموجود اعترف بالعجز عن درك حقيقته.
Fa huwa muwahhidun. Duk sa'ilin da mutum ya yadda akwai Allah, yayi itirafi da cewa shi ya gaza ya gane Allah, ya gaza ya san Allah, bai zai iya gano Allah ba, to a lokacin ya ɗayanta Allah.
نعم. نعم.
A lokacin ya ɗayanta Allah. Domin duk lokacin da ka kasa gane Allah, to a lokacin ka gano Allah. Duk wanda ya yi da'awar sanin Allah, a lokacin yake jahiltar Allah. Shi yasa al'ajazu an idrakil haqiqati fa huwa idrakun. Duk sa'ilin da ka kasa ganewar Allah, to a lokacin ko ka gano Allah. Haka sufaye suke cewa al'ajazu an darkil idraki idrakun. Gajiyawa ga barin riskar gane Allah, to shine sanin Allah. To Allah an fahimta? Ka sha bamban da sufayen zamani kenan. Mutum yana da'awa ya san Allah, to alama bai san Allah ba. A amma shi ba har yanzu mahajubi ne, bai gane Allah ba, bai san Allah ba, shi ne to ya gano Allah. So a wajen sufaye.
نعم.
Na'am.
وما أحسن قول ذنون المصري.
A Imam Alƙali ya ce mamakin maganar da al-Imam Zunnun al-Misri, Allah ya ƙara da gare shi, yake cewa wanda Zunnun al-Misri ane masa laƙabi da cewa wato sa'ihun fil ardi, as-sa'ihu fi ardillahi, shi ya gaske masa take, wato mai yawo zango zango a cikin ƙasa ta Ubangiji. Ya karaɗe duniya, gabas, yamma, kudu, arewa, sai da ya karaɗe ko ina da ina. Na'am.
حقيقة التوحيد.
A yake cewa haƙiƙanin tauhidi.
أن تعلم أن قدرة الله تعالى في الأشياء بلا علاج.
Ya shi Zannunul Misri yake cewa ai haƙiƙanin tauhidi shine bawa ya san ƙudurar Allah a cikin komai tana nan bila ilajin, ba da wani dalili ba. Kawai Allah ya ga dama ya yi ka yadda kake, ba dan yana buƙatar komai a wajenka ba. Ya ga dama ya ajiye ka a ƙasa kaza, kawai ba dan yana buƙatar wani abu a wajenka ba, babu wani dalili da yasa ya yi maka haka. Kawai ganin damarsa ne haka ya shirya ya yi haka da kai. Kawai ka fito ka ganka tsakanin uwa da uba, wane ne ya haife ka, wannan baka da iko, ba ka da sa hannu a cikin wannan. Kawai Allah ne ya ga dama ya shirya haka.
نعم. وصنعه لها بلا مزاج.
Yadda Allah ya ƙirƙire ka ba dan ya cakuɗa wani wani da wani ba ne, ba dan ya haɗa kaza da kaza ba ne ya yi ka, ba wata madda a aikin Allah. Inna ma amru iza rasha an yaqula lahu bi kun fa yakunun. Kawai haka yake lamarinsa, ba wai wani madda ce zai ɗauko wannan kamar masu chemistry ko a haɗa kaza, a haɗa wannan chemical, a haɗa wannan chemical da wannan chemical, to zai ba da abu kaza. To ba haka Allah yake ba. Shi ba ko ba wannan a tsarin Allah.
وعلة كل شيء.
Sun'uhu, kowane abu da ka sani na Allah ganin damarsa ne.
نعم.
Damarsa ce kawai, wala illata li sun'ihi, amma shi babu ganin dama a samuwar zatinsa. Ba wanda ya samar da Allah, ba wanda ya samar da Allah, ba wanda yake karar da Allah, ba wanda yake raguwar Allah, babu.
وما تصور في وهمك فالله بخلافه.
Duk yadda ya ɗarsu a zuciyarka ga yadda Allah yake, to ba haka yake ba. Shine mai ayata isa yake kullu ma hadara bi babika fallahu ne. Duk yadda ka ji a zuciyarka kaza ne Allah, eh to ba Allah ba ne. Shine wancan maganar da ya faɗa maka a farko. Asali duk abin da tunaninka ko hankalinka ya baka cewa shine Allah, to ba Allah ba ne. Kawai shi Allah baya faɗuwa, baya taɓuwa, baya jiyuwa, kuma akwai shi, kuma akwai shi. Imanin da ake so kurin kai kenan, ba wani abu kenan da yake kama da shi.
وهذا كلام عجيب نفيس.
Allahu akbar. Shehu alƙali ya ce wannan maganar ta Zannunul Misri magana ce mai ban mamaki, magana ce mai ƙayatarwa, sannan magana ce mai tsada kuma ta gaskiya. Ba abin da wanda ya sai gane Allah, ba wanda ya sai ga Allah, ba wanda ya sai taba Allah. Kawai haka yake saman mene. Allahu mawjudun ko wa ma bihim tira. Allah saman mene ba da kokonto ba, amma ya samuwarsa take to wannan ko babu wanda ya sani. Ya Allah yake ba wanda ya isa ya faɗa. Ɗaya ne ya ga Allah, ya ji Allah, ya zance da Allah, kukurbar Allah, asirin Allah, wanda babu ya shi, shi ko bai faɗa ba. Shine sayyidina Rasulullahi. Shi ne kaɗai ma zagal basar wa ma ɗaga, wan najmi wa ma hawa, ma dalla sahibukum wa ma gawa, wa ma yantiqu bi anil hawa, in huwa illa wahyun allamahu shadidul quwa. Shi kadai ne wanda Allah ya keta masa hijabin ya ga Allah. Shi kadai ne. Shi kuma ya ga Allah sai ce da idanun kansa. Shi kadai ya kai wannan damar. Amma ya Allah yake to ba zai ga domin ba shi da kwatance. Ai ana ba da labarin abin da ka sani ne, sai a kwatanta maka da yadda za ka gane. To shi Allah bai da kamar da za a faɗa ka fahimce ta, saboda ba a gano shi da hankali, ba a gano shi da tunani. Kawai habibu zati shi ya san Allah. Bi jismi nabiyil Mustafa wa bi zatihi. Shi kadai ne ya samu wannan matsayin ya ga Allah. Annabi Musa ya nema, rabbi arini anzuru ilaika. Allah kai tsaye ce masa me? Lan tarani. Ba ɓata lokaci, ba za ka iya gani na ba, ba za ka iya ba. Da wanda zai iya, to da Annabi Musa an sa masa wannan, tunda har ya kai matsayin yana magana da Allah, Allah yana ba shi amsa. Amma zatin yadda zatin Allah yake, to Allah bai kirkira Annabi Musa da wata halitta in ba Muhammadu zati ba. Shi kada Allah ya yi wannan alfarmar. Ai Musa, Allah ya ce masa ba za ka iya gani ba Musa, amma zan yi tajalli gwargwadon kafar allura a jikin dutsen nan. In dutsen Ɗuri Sina ya iya tsayawa, to zatin ka zai iya ɗauka ta, zai iya ɗaukar gani na. Falamma tajalla rabbuhu lil jabal ja'alahu dakkan wa kharra Musa sa'iqa. Anan sai Annabi Musa ya fada asume asume. Annabi Musa ya faɗi, yana farkawa sai fara da me? Subhanaka inni ne tubtu ilaika, na tuba Allah, na nemi abin da ba matsayina ba. To ba za ka ji shi ko wannan kalimu ne, habibu kuma sai Allah ya ce to zo, subhanallazi asara bi abdihi. Shi habibu kiransa aka ce zo ka ganni. Sai da Allah ya shirya, ya tanadi gurin, ya shirya gurin, ya tsara gurin, kuma aka yi waje da kowa daga zati sai Mahamudu. Sai sake ce masa Mahamudu zati, Mahamudu ne na zatin Allah. Sai Allah ce to zo ka gani, duk ya Mahamudu tako gurin nan shigo. Shine sai ya zo ya taka gurin, ya shiga shimfidar ubangijin, kuma aka shiga mihadul qudusi. Shikenan sai ya ji kuma babu wani abu da ake kira, kawai an je istiwa'i, ba wani abu da ake jin wani motsi ko wani yanayi da za ka iya faɗarsa ko wata sifa da za ka iya ba da labari, an wuce ilimin kaunu. Shikenan kawai a lokacin sai fatalla rabbuhu, kawai sai Allah ya masa tajalli, suka yi munajati da Allah, kuma bai suma ba, ba a rawaito ya suma ba, ba a rawaito ya faɗi ba, kai ba ma so ɗaya ga Allah ba, so 70. Dan a lokacin da ya je zuwan da ya duka yana dawowa tsakaninsa da Annabi Musa, a rage masa sallah so 50 a wata ruwayar manzon Allah ya koma.
Ana rage ɗaya, ya koma a rage, ya koma a rage, ya je ya ga Allah ya ce a rage, sai ya dawo. Annabi Musa sai ya farin ciki, oh, abin da ya gagare ni yau ga Mahmud ya ɗauka. Ko ma ka ce a rage, shi yana jin daɗi. Daga Allah sai annabi yana ganin sai to gurinsa da nuraniyar wannan ainihin tajallin ya zo wajensa. Saboda shi yana jin daɗi. Manzo Allah ya ji ya ce kai hattasta hayaitu rabbi. Annabi ce ina jin kunyar komawa gun Allah, sai da na ji kunyar Ubangiji na ba zan iya komawa ba. Musa ka ƙyale ni, biyar din ma ta isa. Allah ce to je ka nazartan maka da 50 din a maimakon biyar din. Duk wanda ya biyar ɗin nan na bashi 50 saboda kai Mahmudin zati. Kuma ya dawo ya ba da labari cewa gashi har ya je aka tambaye shi ma kaga Allah ya ce wajadtuhu shaban, na ga Allah matashi gwarzo saurayi, ba wai tsoho ba ne. Kawai ya abin da zaka iya ganewa kenan. Kana ce maka ya ga Allah ka zaci Allah dattijo ne, sai ce na gan shi matashi gwarzo. Sai ce har sai da zati ya dora min tafin kudurarsa, kanka ce hannu, tafin kudura. Manzo Allah ya ce ya dora shi a kirjina, ya ce sai har yanzu ina jin sanyin tafin kudurar Allah a kirjina. Da sanda Rabbul Izzati ya dora tafin kudurarsa a kirjina, ya ce fa alimtu ilmal awwalina wal akhirina. Manzo Allah ya ce a lokacin sai aka kimsa min ilimin farko da ilimin ƙarshe, hatta abin da za a yi daga nan zuwa alkiyama ba abin da ban sani ba. Sai dai faɗa muku daidai matsayin ku kurum. Tun daga wannan lokacin aka yi masa wannan ɗayyan aka naɗe masa. Allah ba mu albarka annabi. To Imam Alƙali ce wannan fa magana ce mai tsada, magana ce ta gaskiya kuma cewa babu wanda ya isa ya gano Allah ko ya ga Allah in ba Muhammadu Zati ba.
والفصل الآخر.
To fasalin nan na ƙarshe da nake bayani shine wa ma tusawwir fi wahamika wallahu bi khilafihi.
تفسير لقوله
Duk abin da ya karsa zuciyarka Allah ba haka yake ba. To fassara faɗin Allah ce, ba wai da ka kawai muke magana ba. Fassara ce da faɗin Allah madaukakin sarki a cikin suratul Shura. Allah ya ce laisa kamislihi shay'un, shine ma'ana duk abin da ya karsa a zuciyarka to ba Allah ba ne. Inda ya ɗarsu a zuciya, sai da shi ya ce ai ba a kama da shi. To kaga duk abin da ka gani sifa ce, to ko ta sifarsa ba ta idrakantuwa, to ba shi ba ne.
نعم. والثاني.
Ta biyu wanda yake cewa wa illatu kulli shay'in tafsiri ne, fassara ce ta faɗin Allah madaukakin sarki.
لا يسأل عما يفعل.
Shine wa illatu kulli shay'in sun'ahu wa la illata li sun'ihi.
نعم.
Cewa duk wani abu da ka gani ganin damar Allah ce yin shi haka. Kowai ne ka gan shi ganin damar Allah ce yi shi a haka, amma shi babu ganin dama a zatinsa.
نعم.
Kawai haka yaso ya ga kansa, babu ganin dama a zatinsa. Shine la yusalu amma yafalu. In yayi ba mai ce masa dan me. Mu ne kawai Allah yake da dama ya tambaye mu me yasa ka je waje kaza, me yasa baka yi kaza ba, me yasa ka aikata kaza.
نعم.
Kai ko baka isa kai wa Allah me yasa kai ni gajere ba, me yasa kai ni baki, me yasa kai ni fari, me yasa kai ni dogo, me yasa kai ni gurgu. Baka isa kai wa Allah wannan ba. Amma shi yana da dama ya tambaye ka me yasa baka yi kaza ba. To tafsiri ne la yusalu amma yaf'alu, shine ma'anar wa illatu kullu shay'in sun'uhu. Komai da ka gani tsarin Allah ne a haka, shi ya so ya zama a haka, amma babu tsarin wani a cikin Allah.
والثالث.
Na uku, fassara ta uku ko matsayi na uku da aka faɗa
تفسير لقوله.
shine fassarar faɗin Allah Maɗaukakin sarki. Wanne kenan? An ta'alama anna qudratallahi ta'ala fil ashiya'i bila ilajin wa sun'uhu laha bila mizajin. To wannan fassara ce ta faɗin Allah Maɗaukakin sarki.
إنما قولنا لشيء
Idza aradnahu an naqula lahu kun fayakun. Kawai lamarin mu yadda muke so haka muke yi. Yau in na ga dama na ce ba za ka kai ƙarfe 10 daren nan ba, wallahi duk duniya ta taru ba za ka kai ba. In na ga dama na rufe idanka har ka koma gare ga Allah, ba wanda ya sai buɗe ma idan. Ko gashi amma ya ɗauke gulab ɗin.
نعم.
Ko ba ka ganin mutane a haka? Ga su suna ganin ido kwala-kwala amma ya cire gulab ɗin. Duk duniya in ta taru ba wanda ya sai maka, ya mayar maka da shi sai shi. Ba abin da ka isa kai. Saboda haka sai ya ce to ni yadda lamari na yake, da na ga dama na ce abu yayi ko sai abin yayi.
نعم.
Da na ce abin ya bari sai abin ya kasantu kawai, haka nake yi.
نعم.
Shine tsarin Allah. Kai ko baka isa ba, baka isa ba.
ثبتنا الله.
Alƙali ya ce Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar da mu akan gabar tauhidi.
Wal isbati wat tanzihi, ka tabbatar da mu akan samuwar Allah, kar mu je waɗanda suke cewa me babu Allah. Wan tanzihi, da kuma tsarkake Allah, kar ka kai mu cikin waɗanda za su riƙa kamanta Allah da wani, suna siffanta Allah da wani. Laisa kamislihi shay'un.
وجنبنا طرفي الضلالة
Wal gawayati, Allah ka kare mu daga afkawa cikin bata da kuma wato ainihin gawaya. Shi dalala shine batan da mutum yake yi ba tare da yana sana ba, ba tare da yana sana ba, a iya gaskiyar ka kake tafiya, shine dalal. A iya gaskiyar ka kai a zuciyarka gaskiya kake tafiya, amma ba daidai ba ne, shine dalal. Gawaya shi kuma shine mutum yana sane, ya ga hujjar, ya ga dalilin, amma ya ce ba isa ba. To wannan gawayatu ne ba dalalatu ba. An fahimta? Yawwa.
من التعطيل والتشبيه.
Shi yasa Allah ya ce da manzo Allah wan najmi, da zai faɗa wa manzo Allah sallama da zai girmama shi, sai ce wan najmi iza hawa ma dalla sahibukum wa ma gawa. Sai kawo duk waɗannan guda biyu. Ma dalla ba wai akan rashin sani yake tafiya a matsayin yana sana ba, ba haka ba ne ba. Wa ma gawa ba kuma son zuciyarsa ne yake tsaye akan kari akan batan ba. Sai Allah ya tsarkake shi da waɗannan. Akwai abdalalatu, akwai algawayatu. Abdalalatu bata ana wanda ba a sane, algawayatu batan da yake ana sane ake yin sa. To Allah ka kiyaye mu da irin wannan batan a cikin Allah, kamar yadda yanzu muke fama da su ko. Min at-ta'dili, daga yin ta'dili. Menene ta'dili? Su ne communist da muka faɗa, mu'attilun, wanda suke dahariyawa cewa kawai babu Allah, ko me ka gani nature ne, ba wani abu Allah da zaka ce wai Allah ne, babu a wajen su.
والتشبيه.
Ko kuma tashbihi, mujassimawa waɗanda suke siffanta Allah da jiki, cewa Allah yana da hannu, yana da ƙafa, Allah yana zama, Allah yana tashi, Allah yana hawa, Allah yana sauka. Wannan mujassimawa ne, mujassimawa ne. Aqida ce wanda suke ganin aqida ce ta musulunci, suna cikin musulmai amma mujassimawa ne.
بمنه ورحمته.
Wannan mun yi na roƙon Allah kai mana haka dan falalar Allah, dan baiwar Allah, dan rahamar Allah. Muna so Allah ya mana haka, albarka annabi sallama, amin.
الباب الرابع فيما أظهره الله تعالى على يديه من المعجزات وشرفه به الخصائص والكرامات.
Sallallahu alaihi wasallam. To babi na huɗu, wato babi an gama babi na uku, shi yasa yayi wannan istidrakin, ya sanya shi cikawa ne ga babi na uku, wanda ya kawo mana bayani akan girman manzon Allah da irin sifar da Allah ya azurta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ita, sannan kuma ya ambaci kansa da irin wannan sifofin. To an yi istidraki, an bayyana mana cewa manzon Allah ba Allah ba ne, manzon Allah ba Allah ba ne ba, ko babu wani abu a cikin halitta da yake kama da Allah. Suna da Allah ya ba wa manzon Allah ya sa shi sunansa ne, sunan manzon Allah ne, dan siffa ce ta lafazi kawai, ma'ana lafazin ne yayi daidai amma ba haƙiƙa ba, ba haƙiƙar ba. To yanzu a shiga babi na huɗu wanda yake da kusan fasalai ko babu har guda 20 da kusan 25 ma. Da Allah ya taimake mu kullum za mu fasali guda ɗaya, sai zama na cikin azumin mun gama babi na huɗu wataƙila. To Allah dai ya agaza mana yayin da muka yi, Allah ya karɓa. Babba wanda muke fata Allah ya karɓi soyayyar da muke wa manzon Allah, kuma ya ƙara mana himma a cikin ganin girman manzon Allah da muke yi.
فيما أظهره الله
Babi na huɗu zai mana bayani a cikin irin abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayyana shi a hannun manzon Allah daga waɗansu mu'jizozi na daban.
على يديه وشرفه
Allah ya girmama manzon Allah da su daga ainihin keɓance-keɓance da Allah ya ba manzon Allah, wal karamati, da girmama-girmaman darajoji.
الخصائص وفيه 30 فصلا.
To kaji a cikinsa akwai fasali guda 30. Da Allah ya kaddara mana sai ya zamanto duk kullum ai fasali ɗaya, sai ya zama a watan mun gama wannan babu.
نعم. الفصل الأول.
Fasali na farko.
مقدمة الباب.
Ita ce muƙaddiman nan ta babun.
الفصل الثاني.
To sai a ƙyale ta, sai mu tafi kawai fasalin awwal din.
نعم. الفصل الأول.
To fasali na farko.
مقدمة الباب.
Ita ce muƙaddimar wannan babi.
قال القاضي أبو الفضل.
Al-imam al-qadi Abul Fadli, Allah ya kare da gare shi, yana cewa
حسب المتأمل أن يحقق أن كتابنا هذا لا يجعله لمنكر.
Limunkiri nubuwati nabiyina sallallahu alaihi wasallama, Nan fa alƙali dajiya zai maka bayani ne dan ka sani, ka zo makarantar Ashafa dan ka ji, ka tsaya dan ka sani, ka gudu dan ka gane abin da yake magana. Yace alƙali ya ce ya isa duk wani mai lura, mai azanci, mai hankali ya gane ya tabbatar anna kitabana haza, wannan littafin namu na Ashafa ce yake haza ya nuna maka shi, ka gan shi in baka san shi ba. Wannan littafin na Ashafa, in ji alƙali, sai menene?
لم نجمعه لمنكر
Limunkir nubuwwati nabina, ban yi shi dan maƙiyin Annabi Muhammadu ba. Saboda in ka ganka a gunsa tambarin masoyin Annabi ne, ba na yi shi dan mai inkarin Annabi ba, ba don haka ne littafi na ba. Ma'ana in inkari kake, kana so ne a kawo maka wani dalili ko wata hujja da za ta gamsar da kai akan abin da ake magana a kai. To ba na yi shi don irin ka ba ne, na yi shi don wanda ya naka da Annabi Muhammadu kawai, don sunan littafin, don irin mu majazuban manzan Allah. Eh, don irin mu aka yi littafin, ba don irin su ba, don irin su ba.
ولا
Yasa ba sa karanta shi, mu ko mukan karanta shi, dan ya ce dan irin mu yayi shi, wanda suke son Annabi ba da dalili ba. Ko ba dalili muna son manzan Allah, ko ba hujja mun yadda Annabi ya fi kowa. Mun gamsu a zuciyarmu Annabi gaba yake da komai, gaba yake da kowa, banda alfarmarsa a aljanna ba ba ma buƙatar ta. Walaula tizazun fil jinan bi nurihi aina ma hanna nahwal khuldi kullu mubassir. Mai hankali a ce masa ga aljanna ga Muhammadu, wallahi zai ba aljanna ta gurin Annabi Muhammadu. Ba da wani dalili ba, muna son Annabi kawai. To dan irin ma kai littafin sai ba na yi shi dan mai inkarin annabtar manzon Allah ne ba, wala li da'inin, Ba na yi littafi na don wanda yake suka a mu'jizar manzon Allah ba.
في معجزات.
In an faɗa ya ce anya kuwa Annabi ya isa haka, anya a ce Annabi kaza. Ba dan irin ka kai littafin ba, ka toshe kunnanka, kaka ƙara kama tashar mu in muna karatun Ashafa, dan ba taka bace ba, ana yin ta ne ta wanda ya yi naka da Annabi Muhammadu.
فنحتاج إلى نسب
Fana hataja, ai jawabul nafai din ne, lam najma'ahu, lam din can ita ce za ta zo ta yi aiki anan. Fana hataja, ballantana a ce za mu buƙaci zuwa kafa maka dalilai ko hujjoji alaiha kan wannan littafi.
إلى نسب البراهين وتحصير
Hauzatiha, ba za mu ce wai mun tsara, mun iyakance, mun kyautata kare wannan littafi namu ba.
حتى
La yatawassal al-muta'inu ilayha, dan kada mai inkari ya zo yana sukansa, ai rubabbun hadisai ne ma a cike. Ka ji taɓaɓɓe, maganar Annabi ce rubabbiya? Ai rubabbun hadisai ne wai a cikin littafin Ashaba. To ba dan irin ka dama aka yi shi ba, an yi shi ne kawai don wanda yake san Annabi bila sababin, bila sababin minni mu'afan, ba da wani dalili ba, kawai Annabi ya isa mu so shi, ya isa mu zagon yadda rayuwar mu akan manzon Allah. Dan haka muke son manzon Allah mu. Awa wajen mun ga dalili ba ne ba, kafiri ne zai ce nuna mun a hujja cewa da gaske kai annabi ne, wanda dama bai yadda ba ne ko shi ne ke so a bashi wani dalili. To mu dama mun yadda da annabi ko babu hujja.
ونذكر شروط المعجزة.
Wannan zukura shi yasa ne ma za mu ambaci shuruɗal mu'jizi wa ta'addi, za mu faɗi sharaɗan mu'jiza, wa ta'addi wa tahaddiya, da ta'addi wa haddahu, da kuma ma'anar ita kanta ba mu'jiza. Waye yake yin mu'jiza? Waye yake da mu'jiza?
وفساد قول من أبطل نسخ الشرائع.
Wa raddahu, ko za mu bayani, dan haka ne ma za mu ɓata duk maganar wanda yake so ya kushe shari'an nan ta manzon Allah, mu ba shi amsa da hujja.
بل ألفناه لأهل ملته.
To don haka ne wannan littafin, in ji alƙali, na yi shi ne don ma'abota addinin manzan Allah, don ma'abota jingina da manzan Allah, don su ne littafi na.
الملبين لدعوته.
Waɗannan da suke amsa kiran manzan Allah,
المصدقين لنبوته.
wanda suka gazgata annabtar manzan Allah,
ليكون تأكيدا في محبتهم له.
Domin ya zamanto ƙwarin gwiwa ne a cikin soyayyar da suke wa manzon Allah, don haka aka yi maka littafin.
ومنماة.
Li a'malihim, dan daɗuwa a cikin ayyukansu na alkhairi.
ليزدادوا.
Wali yazdadu imanan ma imanihim. Na yi littafin Ashafa don mai imani ya ƙara imani da annabi kawai, don mai imani ya ƙara imani da manzan Allah, domin haka ne littafin Ashafa. Wani ya tuna manufar mu a wannan littafin
أن نثبت في هذا الباب
mu ainihin tabbatar a wannan babi
أمهات معجزاته
waɗansu asalai na mu'jizar manzan Allah
ومشاهير آياته
da waɗansu mashahuran mu'jizozin annabi.
لتدل على عظيم قدره عند ربه.
Zan faɗi wayannan mu'jizozi ne don su zamanto sun shiryar a bisa girman darajar annabi a gurin mahaliccinsa.
وأتينا منها بالمحقق والصحيح.
Bil muhaqqaqi, zan haka na zan zo da abin da yake na gaske, wasahihi, da wanda yake da ingantaccen isnadi. Zaka duk abin da yake ciki babu rubabban hadisi, kai ne rubabbe, amma Ashafa tangarau take, ingantacciya ce.
وأكثره مما بلغ القطع.
Mafi yawan hadisan ma da zan kawo sun kai matsayin tawaturi ma. Zan kai waɗanda suka kawo matsayin ne tawaturi. Wal mutawatiru allazi rawahu man yahsulu al ilma bima atahu idh huwa jam'u mustanad lil hissi kizbum lil hissi kizbum lada al urfi yurad la raddi baqil kulli in kanat wala qaddara muhasanan bima tala. Kamar da Shawu yake fada, zan kawo shi ne hadisan ma ba kawai sahihi zan kawo ba, mutawatiri zan kawo maka, wanda an karantse billahi allazi la ilaha illa huwa daga annabi yake, to ba kai ƙarya ba. Ashe kenan wanda ya ce da shafa da babbiya ce, istighfari, ya nemi gafarar Allah. Billahi allazi, alƙali ya ce mutawatirin hadisi zai kawo shi, ko mutawatiri in karantse daga annabi yake babu ƙarya, ko kafara ba za ka yi ba.
أو كاد.
Ko wanda ya kusa kaiwa ga mutawatirin.
وأضفنا إليها بعض ما وقع في مشاهير كتب الأئمة.
Kuma zan raba ma a wannan babobin, zan ratsa a cikin wannan babin wasu abubuwa da suka zo daga mashahuran littattafan malaman Ahlus sunna wal jama'a, to zan kawo shi na fifiko da falalan manzon Allah.
وإذا تأمل المتأمل المنصف ما قدمناه من جميل أثره.
Idan dai mai lura kuma ya zamanto mai adalci ya lura da abin da muka gabatar daga kyawawan abubba na gurabun manzon Allah wanda muka faɗa a baya.
وحميد سيره.
Irin kyawawan tada da ɗabi'o'i da siran manzon Allah da muka faɗa a baya, bai taɓa kwana da wani dukiya ba, ko bai taɓa sa matashi ma ya kwanta ba a babun zuhudu, bai taɓa cika cikinsa ya ci ya ƙoshi ba, bai taɓa yin kwana 3 a jere a gidansa ana abinci an ci an ƙoshi ba, bai taɓa ajiye wani abu don gobansa ba, bai taɓa kaza ba, bai taɓa kwana da wani ba. Kyawun ɗabi'ar manzon Allah in ka kalli wannan,
وبراعة علمه.
Kaga wato ainihin makayancin ilimin manzan Allah, ya san ilmal awwalina wal akhirina.
ورجاحة عقله.
Da kuma cikar hankalin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, a aqalal aqilina fi kulli aqalin uqilat alli haqihil uqala'u. Da mai hankalin mai hankali, in aka tara hankalin masu hankalin duniya to guda 1000 in aka hada, to bai kai kaso 1 a hankalin da Allah ya ba annabi Muhammadu ba. In duk rairayin duniya hankalin al'umma ne, to in ka haɗa su gaba ɗaya ka cure, ba su yi ɗigon hankalin annabi Muhammadu ba. So da in ka kalli rinjayen hankalin manzan Allah da abin da Allah ya bashi na cikar halitta
وحلمه.
Da irin haƙurin manzan Allah, ba a taɓa yi masa ya ce sai ya rama ba, ba a taɓa taɓa shi ya ce bai yadda ba, ba a taɓa neman gafarar ya ce ba zai yafe ba, ba a taɓa ba. Shi ɗabi'arsa dama a saɓa masa kuma ya yafe. Sanda kake saɓa masa sannan haƙurinsa yake ninkuwa. Hilmu kenan, alhalimu kenan.
وجملة كماله.
Kai da ma cikar kamalar annabi shine ƙartan ma'anahu wa suratuhu.
Ya cika halkan wa hilqatan. Laqad tamma ma'anahu wa suratuhu summa astafahu habiban bari'un nasabi. Cika ta Allah da yayi a cikin halitta, to ya cika ta a manzan Allah, babu abin da bai kai ba a cikin manzan Allah. Shi kadai ne al-insanul kamil, shi kadai ne cikakke a cikin halittar Allah. Amma duk wanda ka gani a halittar Allah, to akwai tasgaro a cikin halittarsa. Wani za gan shi sabkeke ƙato da ƙaton tumbi, wani ya gan shi siriri talau talau yana tafiya, wani ya gan shi ɗan wada, wani ya gan shi dogo, wani gashi nan dai iri, wani gancin ya karkace ko wani gan shi da ƙaramin kunne, wani gan shi da gashi nan kowa. Amma shi annabi in ka kalla sai ka kuma kallo, komai ya cika na manzan Allah. Ba ka ganin halitta irin halittar manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama. Allah ya nuna mana shi.
وجميع خصاله.
Sannan ma an ka tattara gabaki ɗaya ɗabi'o'in da Allah ya ba wa manzan Allah, ɗabi'ar da Allah ya gine shi a cikinta.
وشاهد حاله.
Da kuma abin da yake shaidawa bisa halin manzan Allah.
وصواب مقاله.
Da ainihin nagartar maganar manzan Allah. Duk abin da ya faɗe ta gaskiya ce. Bai taɓa faɗin magana an ji an duba ba haka take ba, bai taɓa ba wallahi. Duk maganar da ya faɗa gaskiya ce, sallallahu alaihi wa sallama.
لم يمتر في صحة نبوته.
Ba wanda yake zai ainihin ji yana da kokonto a cikin mu'jizar annabtar manzan Allah. In dai ya ji abin da aka faɗa a haƙƙin manzan Allah, to ba zai taɓa kokonto a cikin wannan annabi ba ne, ba zai taɓa ba.
وصدق دعوته.
Ba zai taɓa cewa wannan annabtar tasa ba ta gaskiya ba ce, sai dai in bai karanci siran manzan Allah ba. Amma duk wanda yake zuwa makaranta a shafa, wallahi wallahi zuciyarsa tike take da ƙaunar annabi Muhammadu. To mun ana gaya masa siran manzan Allah tun daga farko, kawai zai ji ba abin da yake ƙauna in ba manzan Allah ba.
وقد كفى هذا غير واحد في إسلامه وإيمانه به.
Haka nan irin wayannan ɗabi'o'i da halaye da sufofi da mu'amaloli na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sun wadatar da ɗaya ba ɗaya ba da suka shiga musulunci kuma suka yi imani albarkacin manzon Allah, saboda wayannan ɗabi'o'in nasa.
فروينا عن الترمذي.
Shi yasa muka rawaito daga Limamu Abu Isa Tirmizi, Allah ya ƙara yadda gare shi, da Ibn Qanin da waninsu da yasan da isnadansu,
أسانيد أن عبد الله بن سلام
cewa Abdullahi bin Sallamin, Allah ya ƙara yadda gare shi, ya ce:
قال: لما قدم رسول الله صلى الله عليه وسلم المدينة.
Sanda manzo Allah sallama ya shigo garin Madina, Abdullahi bin Salamin mazaunin Madina, ya ce ranar da annabi ya zo Madina,
جئته لأنظر إليه.
Sai na zo ina so in gane manzon Allah, shin annabin ne da gaske ko ba annabin ba ne? Wato za a jarraba shi a ga annabin ne ko ba annabin ba ne.
فلما استبنت وجهه.
Fa haula wala quwwata illa billah. Barakaji.
عرفت أن وجهه ليس بوجه كذاب.
Yace kawai da na zo na zauna gabansa ina kallon fuskarsa, na kalli fuskar zatin irin abin da Allah ya cika a da ajal ainaini an jalla ashkala ahdabal ashfari azajja aqna aflaja mudawwiral wajhi wasi aljabini kassal lihiyati wasi alfanni. Yana gani kawai sai ya ce kai, wannan ba fuskar mutumin da zai faɗi magana ba daidai bace ba. Law lam takun fihi ayatun mubayyinatun lakana manzaruhu yunbika bil habari. Wallahi in annabi ya zauna gaban ka bai magana ba, zuciyarka sai ta ce annabin Allah ne shi, ba sai ya yi ma magana ba. Zaman kurum. Abdullahi bin Salam ya ce da na kalla na kalla, ne ba ta ganin wata fuska irin fuskar ba. Haske ne ke fitowa daga goshin manzon Allah. In ya dube ka zaka ga idan ba irin sauran idanuwa ba ne. Abubba sama da guda 40 Allah ya zana ya fitar a cikin idan manzon Allah, kama daga dan kwaran gashin girar manzon Allah, da kwanciyar gashin, da irin laushin gashin girar, da gashin gefen idanun na saman daban na ƙasan daban, da yadda suke sarkafewa Musa shabiki a cikin junan tsin manzon Allah ya rufe idansa, yadda zaka ga abin da yake fita a wannan haisiyar da Allah ya ba manzon Allah, sai wanda Allah ya nuna wa. Sannan ga ƙwaranyar idan, in yayi nan kaga farin kal, in ya juyo nan kaga nan ɗin fari kal, Ita kanta ta yi baki wuluk, ga zanen ja a cikinta, ga jijiyar an roɗa mata, wallahi ya su kamilan nasi. Je ina kallon fuskar na san wannan ba fuskar mutumin da zai faɗi maganar da ba daidai ba ce. Bai taɓa ganin sa ba, bai taɓa zama da shi ba, bai taɓa hira da shi ba. Saboda annabta sa haka Allah ya cika shi ba kad tamma ma'anahu wa suratuhu, Allah ya cika annabi Muhammadu ta kowace sifa, sai da Allah ya cika manzon Allah. Ƙarshen abin da Allah zai yi halitta shi ya jikin annabi Muhammadu. Wallahi da Allah zai fiye da yadda yake fiye da manzon Allah, to da Allah ya yi ta a jikin annabi Muhammadu. To ƙarshen abin da Allah zai yi na halitta, na kyawun halitta, shine sai ya zuba shi a jikin annabi Muhammadu. Sai sa an ka gan shi kawai daga kansa an gama, daga kai an gama ya Rasulullahi, daga dubansa wallahi ka gama kallo. Allah ka azurta mu da ganin fuskar nan ta manzon Allah, kai mana arzikin ganinta, kai mana arzikin ganinta. Allah ka azurta mu da ganin wannan fuska ta sayyidina Rasulullahi, kai mana arzikin haɗuwa da sayyidina Rasulullahi. Allah kai mana baiwa da soyayyarsa, kai mana baiwa da ganin girmansa, kai mana baiwa da sansa, kai mana baiwa da alaka da shi hissan wa ma'ana, saboda alfarmar da kai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. To ina ga sai mu tashi hadisin ko haddathana alqadi Abu al-Fadl ko shahid Abu Ali. Allah ya ƙara mana soyayya annabi, Allah ya ƙara mana ganin girman manzo Allah, Allah ya ƙara mana san annabi. Sai mu kwana anan, Allah ya amsa mana. Allahumma salli ala sayyidina
محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.